Tunda abu ne da shari'a ta zo da shi, kuma abu ne mai matuƙar lada. Sai kuma abin da ya shafi sallar dare, waɗanda waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan, albarkarsu da falalarsu tana cikin dararrakinsu. Malamai sun tattauna dangane da daren da ya fi kowanne dare albarka da falala. Suka cimma cewa daren Lailatul Qadr ya fi kowanne dare albarka da falala. Idan ana maganar ranaku, ma'ana ba dare ba, yini, daga bullowa alfijir zuwa faduwar rana, suka ce rana Arafa, wannan yinin na rana Arafa ya fi kowane yini daraja da falala, amma a dararraki daren Lailatul Qadri. Mun ga yadda Allah ya sifata shi da dare mai albarka: inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi cikin dare mai albarka. Da haka dare ne da yake, kamar yadda Allah ya faɗa, salamun hiya hatta matla'il fajr. Dare ne da yake akwai aminci, dare ne da mala'iku suke sauka, dare ne da yin ibada a ciki, lailatul qadri khairun min alfi shahr, yafi watanni 1000, shekara 80 da wani abu. So yana da kyau mu dage a cikin waɗannan kwanaki, mu raya shi daidai yadda za mu iya. Wanda ba zai iya yin sallah da daddare ba, kila ko bacci ko yanayin sana'a shi, to daga zarar rana ta faɗi an shiga dare. Da haka in aka yi sallar isha, in ka tashi kai na filfilin da za ka yi, ƙarfe 9 ne, ƙarfe 10 ne, duk ma'ana cikin dare ne kai. Kuma in wannan daren daren Lailatul Qadr ne, ka dace Allah madaukakin sarki ya karɓa abin da gabatar, ka samu wannan falala din. Ba sharadi ba ne sai ƙarfe 1 dare ko 2 dare ko 3 dare.